Na gamsu mutane ana cikin kunci da yanayi, amma na yi imani har ga Allah, kullace-kullace da fitintunu da makirce-makirce da ake ƙoƙarin shirya wa gwamnatin tarayya a yanzu ba su ne za su zama magani ba. Kamata ya mu tsaya mu tsare mutuncin kanmu. Gwamnati mu muka zaɓe ta, kamar yadda wani yake alfahari ya ci zaɓe a jihar Kano, to mu muna alfahari mun ci zaɓe a tarayyar Najeriya. Yau shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne, kuma shi ne jagoran tafiyar jam'iyyar APC a Najeriya. Mu ma mun ci zaɓe a tarayya. A bawa kowa dama. Matsawar akwai matsala a jihar Kano ta rashin walwala da tattalin arziki, ai gwamnatin jihar Kano na da ruwa kenan. Matuƙar akwai matsala a ƙasa ta rashin walwala da matsi na tattalin arziki, mun yadda a taya gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin har ta Kanan, a taya su da addu'a ne. Ubangiji Allah ya kamu da hannayensu, ya ba mu sauƙi, su kuma su ɗora ƙasashe da jihohi, ƙasar mu da kuma jihohin nan akan turbar da za ta zama alkhairi. A cire fitina a zuci, a cire hassada a zuci, a cire gilli da wannan makirce-makircen da suka shigo da shi a jiha. Sun kasa aiki sai neman fitina da mutane. In aka yi wannan, an ba wa shugabanni dama. Kuma na yi imani shekara 1 da wata 1 kawai ba za ta zama mizani ko alƙibla ko skeli da za ka iya cewa wane ya yi daidai ko kuma wane bai daidai ba. Ya kamata mu yadda mu ƙara bawa mai girma shugaban ƙasa dama da kuma addu'o'i domin samun nasarar abubuwan da ya sa a gaba. Ko babu komai, ya zo ya yi wani abu guda biyu wanda duk shugabannin nan na baya, wallahi azimu, sun san shi, sun san alkhairi ne a yi shi, sun san yinsa kyautatawa ne, kuma zai inganta arziki da ci gaban Najeriya, amma gulma ta hana a yi a baya. Shi ya zo ya bugi kirjinsa ya yi, ya ɗauki ɗanyen kara ya da jikinsa ya yi, domin ya san a ƙarshe ko da za a yi kuka yanzu, a ƙarshe wallahi mutane za su yi dariya da wannan canjin da ya kawo guda biyu. Canjin nan na janye tallafin man fetur, wallahi ba talaka aka janyewa ba, talaka aka taimakawa. Inda waɗanda suke cin ribar janye tallafin za su yi amfani da kuɗaɗen da ake basu na ƙananan hukumomi da na gwamnatocin jihohi a yi wa talaka aiki kai tsaye, wannan abin zai inganta harkar ilimi, zai inganta harkar samar da ruwan sha, zai inganta harkar ba da hanyoyi, zai inganta harkar noma, zai inganta harkar lafiya. Amma unfortunately, 'yan gwamnoni da jihohi kaɗan ne suke iya yin amfani da waɗannan kuɗaɗen don taimakawa mutane da al'umma ta fuskar ciyar da su gaba. Mu a namu jihohin ma an ce yadda ake karɓan kaso ɗin daga ƙasa ya zo jiha, akwai wani ƙato kawai yana zaune ɗaki, shi ma duk wata kuma nasa daban. Wani ƙato kawai yana zaune, shi yana zaune kawai ya ci zaɓe yana zazzare ido. Na ga yanzu ma ya aske gashin bakin yanzu, ba san dalili ba. Yana zaune kullum akwai nasa kasan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi, duk lokacin da aka ce an wayi gari kaso na ciyar da Kano gaba ya zo daga gwamnatin tarayya, ko kuma akwai wani kaso na wani ƙato kawai a zaune. Dan Allah, da haka za mu ci gaba?